Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na huɗu. Baki ya buɗe cikin ƙunar rai ya ɗaga hannu zai mare shi. Kul, kar ka sake hannunka ya kai kan fuskarsa wallahi. Salamu wacce hayaniyarsu ta sa ta fitowa ta faɗa tana ƙarasowa cikin tsiya da masifa. Jauro ya kalle ta ya ce, "Kina jin me yake cewa?" Ta zabga mai muguwar harara ta ce, "Ƙarya ya yi? Ƙaranta ce mana, motar ma har mota ce, bayan duk ta tsufa. Me yasa kake tunanin yana shaye-shayen? Duk ba kai ka ja ba, da a ce hankalinsa a kwance yake ai ba zai yi ba. Masifar talauci da babun da muke ciki kaɗai ta isa jefa shi wani hali." Ta ƙarasa tana kallon Bilal ta ce, "Ɗan albarka wuce mu je kar ka faɗi." Ta riƙo sa tamkar ƙaramin yaro. Dariya ya ce, "Umma na ta kaina. Me yasa dukkanki baki auri mai hamshaƙin mai kuɗi ba kika tsaya a nan?" Murmushin takaici ta yi ta ce, "Shi ma da kuɗinsa ko ka manta?" Ya jinjina kai yana neman faɗuwa ya ce, "Ah na tuna. Umma ki ce ya taimaka ya amso mana kuɗi a ƙauyen nan, na tsani fita da Toyota ɗin nan. Sannan ya sa dariya ya ce, "Ina son iPhone 14 irin ta abokina." Jauro takaici ya sa ya shige ɗaki ba tare da ya sake cewa komai ba. Ya zauna bakin gado yana kiran wayar Rahina, wacce tana fara ringin ake katsewa. Rigar Jijji. Riƙe take da sandar kara tana tafe tana ɗan cilla ƙafa. Wani irin daɗi take ji wanda ba za ta taɓa iya tuna sanda ta ji irin shi ba. Kallon Baffa ta yi ta ce, "Baffa na, in muka je ƙauyen za ka siya min burodi?" Kai ya ɗaga yana dariya ya ce, "Bayan burodi ma har da shayi zan siya miki ki ci ki ƙoshi." Tsalle ta sake yi cikin jin daɗi ta matso kusa da shi kaɗan ta ce, "Kuma fa cinyewa zan yi kafin mu dawo." Ya sake ɗaga kai yana dariya ya ce, "Kar ki damu, yau duk abin da kike so zan siya miki." Da sauri ta ce, "Baffa da gaske?" Tab a radin Allah yau sai cikina ya zama ƙatoto. Dariya ya sa sosai suna tafe tana ta jan shi da hira, wanda fin rabi shirmenta ne. Daɗi duk ya rufe shi yanda ya ganta ta saki ranta. Shi kanshi bai taɓa ganin ta haka ba. Sun yi tafiya ta sama da minti 50 kafin suka isa ƙauyen. Hada-hada ake ta yi a cikin ƙauyen. Mutane sun cika sosai ana ta siye da siyarwa. Ga motoci manya-manya da suka shigo daga birni ɗebar dabbobi. Baki ta saki galala tana kallon yadda ake ta ciniki. Baffa ya waiga ya sake waigawa bai ganta ba. Juyawa ya yi baya kawai ya ganta a tsaye ta saki baki tana bin mutane da kallo. Dawowa ya ɗan bugi saman kanta kaɗan ta kalle shi ta sake ƙifta ido ta ce, "Baffa nan ne birnin da ake cewa?" Dariya ya sa ya ce, "Ƙauye ma kin mai wannan kallon ya kenan idan kika je birni?" Ta murza idanuwanta ta ce, "Wai can ya fi nan kenan? Nan fa ƙauyen kusa da mu ne. 'Yan rigarmu ba wanda baya zuwa, ke ce dai baki taɓa zuwa ba sai yau. Shi ya sa kika gan shi daban. Amma ina za ki haɗa nan da birni?" Ta kalli inda mai siyar da kalallaɓa take ta ruga a guje ta je gun tana Baffa alama da ya ƙaraso. Yana zuwa ta ce, "Baffa zan ci don Allah." Nan ya biya aka zuba mata ta ci. Ta ci ɗan malele. Alale ta sha shayi da ya ji madara. Gyatsa ta yi ta kalle shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Baffa a radin Allah ko yau na mutu." Mugun kallon da ya sakar mata ne ya saka ta yin shiru ba tare da ta ƙarasa ba. Ta haɗa leɓɓanta alamar ta yi shiru. Ya ce, "Tashi mu je gun wanda zan gani." Miƙewa ta yi suka nufi cikin kasuwar sosai. Wurin masu siyar da dabbobi mai dabbobin na ganin shi ya taho da sauri yana mai alamar karrama sa. Ya ce, "Maccido Ose." Dariya ya ƙarasa suka gaisa. Fuskar kowa cikin farin ciki. Mutumin ya ba Mundo gun zama sannan ya ba ta rake ta karɓa ta fara sha. Su kuma suka je gefe suna magana. Maccido ya kalle shi ya ce, "Kana ganin za a samu mai siyan?" Da sauri ya ce, "Ƙwarai kuwa. Amma Maccido duka uban shanayenka za ka saida? Anya hakan ya dace?" "Kar ka damu na san me nake yi, kai dai ka samo min mai siya. Sannan inda hali da daddare nake so a kwashe su." Shi kam bai sake musawa ba tunda ya san zai samu kuɗi sosai. Ya ce, "Ai kar ka damu, zan sanar da Alhaji goben nan ko jibi ma sai ka ga ya zo." Cike da jin daɗi ya ce, "Na gode sosai mutumin." Mutumin ya kalli Mundo ya ce, "Waccan 'yar taka da kake bani labari ita ce?" Ya kalle ta cike da tausayi ya ce, "Ita ce."
Ni ai da mun yi haɗin aure na ba ta yarona. Ya yi maganar cike da bugar ciki. Don yadda Maccido ke da arziki in ɗansa ya aure ta ai sun more. Kai Maccido ya girgiza ya ce, ka yi haƙuri, akwai inda za ta je yanzu. In har daga baya ta dawo ka ji kana wa ɗanka kamu har lokacin sai mu yi haɗin. Ya shiga jijjiga kai yana dariya. Kusa da ita ya matso ya ce, Munɗo mu je mu siya burodi. Ta miƙe riƙe da rakenta suka je suka siya burodi da kunun gyaɗa a leda. Nan suka zauna ƙasan bishiya suka ci. Har za su wuce ya ce, kin san tsire? Ga shi can ana gasawa. Ido ta zaro ta ce, Baffa wanda kake kawo min a ɓoye? Ya ɗaga kai. Ta ruga a guje gun mai tsiren tana murna. Bin ta yayi yana dariya a ransa. Fatansa daga wannan lokaci ya zama babu wani abu da take sai murmushi da farin ciki. Nan suka siya, sai da ta ci tsinke shida sannan ta ce ta ƙoshi. Tare suka taho ganin duhu ya fara kawowa. Tana tafe daɗi duk ya hana ta yin shiru. Tana ta wa Baffa zuba, shi ma sai biye ta yake yi. Ji ta yi cikinta ya murɗa. Kallon Baffa ta yi tare da tsayawa ta ɗan durƙusa tana ɗan matsa cikin. Hankali a tashe ya ɗago ta ya ce, Munɗo lafiya? Ƙasan leɓenta ta ciza ta ce, Baffa cikina murɗawa yake. Ajiyar zuciya ya saki ya ce, dama ni na san za a rina. Tunda na ga yadda kike ta ciye-ciye, zo ki zauna a jikin bishiyar can na dubo ko ararraɓi ne ki ɗan tauna kafin mu isa. A hankali ta zauna a gefen bishiyar, tana sake durƙushewa. Ga shi suna da kusan minti 20 kafin su isa ƙauyen. Dajin ya ɗan shiga da yake duhu ya kawo kai ya sa yake ta bi yana dubawa sosai. Ita kam cikinta kawai take riƙewa, tana ji kamar za ta zaga bayan gida. Abinka da ruga, su ba kunyar yin hidima a daji suke ba. Dajin ta ɗan fara shiga tana kiran sunan Baffa. Ganin ba alamunsa ya sa ta tsaya. Nan da nan shakku da tsoro suka ɗan fara ɗarsuwa a zuciyarta. Ƙarar da ta jiyo ne ya sa ta rikicewa. Ah! A firgice ta fara kiran Baffa. Hawaye tuni suka fara zirya a idanuwanta. Jin muryar Baffa ce ta yi wannan ƙarar. Kuka take tana kiran shi. Jin alamun ta kusa yin tuntuɓe ya sa ta kalli ƙasa. Baffa! Jikinta ne ya hau rawa ta tsugunna tare da ɗago shi. Idanuwan shi sai lumshewa suke yana kiran sunanta. Kuka kawai take tana ihu tana faɗin, Baffa menene mai ya same ka? Cikin wani irin yanayi da bata taɓa ganin shi ba ya ce, Munɗo maciji ma. Kasa ƙarasawa ya nan da nan ta sake birkicewa. Ta kalli ƙafarsa. Duhun dare ya sa ba ta iya gani. Ihu kawai ta shiga yi tana cewa, jama'a ku taimake mu, ku taimaka mana Baffana. Babu kowa, babu alamun mutane a gun. Su kuwa a can riga kowa ya cika ya yi fal. Kowannensu da abin da yake jira ya yi wa Munɗo in ta dawo. Ruwan gidajensu ba a zuba ba, ba a musu surfe an daka garin tuwo ba, ba a yi dakan fura ba, ba a zuba wa dabbobi ruwa da abinci ba. Yau har Maccido jira suke ya dawo su ci zarafinsa. Ita kam Daneji haka kawai ta dinga jin hankalinta ya ƙi kwanciya. Sau uku tana fita tana dubo su amma babu labarinsu. Kanawan Dabo. Ummi tana zaune tana jan carbi a tanƙamemen ɗakinta, wanda ƙamshin turare ne kawai ke tashi. Sai ka kasa gane ƙamshin wane turaren ne, saboda daɗin shi da sanyaya zuciya. Sallamar da ta ji ne ya sa ta saki fuskarta sosai, wanda ta bayyanar da farin ciki tsantsa. Amsawa ta yi idanuwanta na kan shi. Mace ce fara mai ɗan jiki. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san daɗi da mayuka masu tsada ne suka sa fatar ta canzawa da yin laushi. Shiga ya yi ya zauna tare da lanƙwashe ƙafafuwansa ya gaishe ta. Ummi ta kalle shi, fuskarta har yanzu a sake ta ce, Arab, ya kuka yi da kawun naka? Sun amince da auren? Ɗagowa ya yi da yake ba mai fara'a ba ne shi ya sa ba za ka gane halin da yake ciki ba. Ya ɗan kalli kwanukanta da ke gefe ya ce, Ummi, ban samu shiga ciki ba. Ido ta buɗe ta ce, ban gane ba. Arab, ba mun yi da kai za ka je ka gaishe su ba tunda mun riga mun yi magana da su kawun naka? Da na fita ne wani uzuri ya taso. Sannan ni Ummi ba na son auren nan, wallahi yarinyar ke kanki kin san ta fiye rawar kai. Haɗa rai ta yi ta ce, sai yaushe za ka yi aure? Ina so na ga mai kula da kai. Arab, haka zan ta zama sai dai ni ka dinga kulawa da ni ba mai baka kulawa? Sa'anninka duk sun yi aure sun haihu amma a ce kai ko budurwa baka da ita.
Minal da Allah ya sa ita take son ka, ina tunanin za ka samu kulawa gunta. Ita ma shi ne kake ta gocewa? Sajensa ya shafa cikin girmamawa ya ce, Ummi, ni ba na buƙatar wata ta kula da ni. Ku kaɗai nake buƙata a rayuwata. In har kuna cikin farin ciki, ni ya wadatar da ni. Don Allah Ummi, kar ki sake kiran su kawu. ‘Yarsu ce ba na so, Allah ya ba ta wanda ya fi ni. Abin da ya ce kenan ya miƙe. Sai da ya kusa ƙofa idanuwanta na kansa ta ce, sun faɗi abu a kaina ne? Waigowa ya kalle ta ba tare da ya tanka ba. Ta yi murmushin takaici ta ce, tunda har ka min alƙawarin za ka, babu tantama ka je. Na tabbatar abu aka ce a kaina wanda ya hana ka jurewa. Sai dai Arab ka sani, ita rayuwa da kake ganin ta babu wanda zai ce ba a zagin shi. Ummi ki yi haƙuri, amma duk duniya babu wanda ya isa ya faɗi magana a kanki, sannan na bar shi, sai dai ki yafe min. Ya yi maganar tare da saurin fita. Ajiyar zuciya ta sauke har zuciyarta ta yi sanyi, ta ɗauka za a dace wannan karon. Duk Munɗo ta fara fita hayyacinta saboda ihun da take kurmawa a tsakiyar daji. Kuka kawai take tana ji kamar ranta zai fita. Kusa da inda macijin ya sare shi ta je ta ɗago ƙafar tana neman saka bakinta don ta zuƙe dafin. Da sauri Baffan ya ɗage yana neman ƙwace ƙafarsa. Sai dai gaba ɗaya ƙarfinsa ya tafi ya kasa zarewa daga hannun nata. Ita sam bata san ya ake zuƙe dafi ba. Ranar nan ne kawai ta ji ana labarin yadda Lado a ƙauyensu yake cire dafi da bakinsa. Hawaye kawai ta saka, ganin da ta ja ma kasa fitar da bakinta take yi. Kuka kawai ta fashe da shi tana dukan cinyarta tana kiran taimako cikin ɗaga murya. Kamar daga sama, ta ji wani tsoho ya ce, ‘'yar nan mene ne? Waigowa ta yi cikin sauri ta sauke idanuwanta a kan tsohon nan. Idanuwanta duk sun fara jemewa da kuka. Saboda duhun magariba ba sosai ta gane mutumin ba. Sai dai duk ba wannan ba ne a gabanta, ita kawai burinta a taimaki baffanta. Da sauri ta sa hannu ta riƙo ƙafar wandonsa ta ce, Baba don Allah ka taimake ni, baffana zai mutu, ka taimake ni. Kuka ne ya ƙwace mata cikin muryar da ba ta fita sosai. Baffan ya riƙo rigarta yana sauke numfashi da ƙyar ya ce, Munɗo. Kuka take sosai tana sake roƙon tsohon nan ta ce, Maciji ne ina ji ya sare shi. Don Allah ka taimaka mana. Ƙarasawa yana ɗingishi ya ciro 'yar jakar da ke rataye a wuyansa. Ya ciro 'yar ƙaramar wuƙa ya saka a gun nan. Nan da nan wani baƙin jini ya fara fita. Baffa yana rintsa ido saboda azaba. Nan da nan jikin shi ya ɗauki zafi na zazzaɓi. Tsohon ya sa wani magani a gun kafin ka ce mene tuni Baffa ya some. Jikinta ne ya hau karkarwa. Ta kalli tsohon tana kuka ta ce, shi kenan, shi kenan Baffana ya mutu. Na shiga uku na lalace, a radin Allah ni ma mutuwa zan yi. Ban iya rayuwa a duniyar nan babu Baffa. Tsohon ya miƙe ya kalle ta yana ɗan tari ya ce, ki kai shi a ba shi magani, in ya daɗe bai sha magani ba zai iya mutuwa. Yanzu dai na fitar da dafin, amma wanda ya shiga ciki ba zan iya fitar da shi ba. Hannu ta sa a kan hancin Baffa, jin numfashi ya sa ta ɗago don ta wa tsohon nan godiya. Sai dai me? Babu shi babu labarinsa. Tsoro ne ya kama ta, ga shi duhu ya yi, ga shi ita kaɗai ce a wajen. Ya za ta yi ta kai Baffa ƙauyensu? Kuka kawai take tana ɗago shi, sai dai daga ya ɗago yake ƙara faɗuwa. Tunani ne ya zo mata. Da sauri ta zare ɗankwalinta ta cire zanin da ta ɗaura ta bar fatarin ciki wato underwear. Ta shimfiɗa zanin a ƙasa, ta murgina Baffan sannan ta ɗan ɗaure gun da ɗankwali. Ta fara jan shi iya ƙarfinta. Sai dai hakan bai yiwu ba, don sai da ta yi sama da minti 10 kafin ta yi taku 6. Kuka take iya ƙarfinta tana sake jan shi. Da ƙyar da ƙyar ta kawo shi kan hanya duk ta galabaita. Zubewa ta yi a ƙasa saboda rashin ƙarfin da ta ji jikinta ya yi. Shi kenan Baffa, ‘yarka ba ta da amfani a wajenka, wayyo ni. Abin da kawai take cewa kenan cikin dasasshiyar muryarta. A can rigar Jiji kuwa duk rai ya gama ɓaci. Ita kam Daneji sam ta kasa natsuwa. Ta kira Sallau wanda kaf ƙauyen shi ne abokin Maccido. Tun bayan abin da ya faru shekarun baya, ta ja shi bayan gari ta ce, Sallau, hankalina ya ƙi kwanciya. Maccido ko shi kaɗai ne baya dare haka ba tare da an sani ba. Ina tsoron ko wani abin ne ya faru. Kai ya jinjina shi ma cike da gamsuwa ya ce, Bari na bi sahu, na dai san jiya ya ce zai shiga ƙauye. Allah ya sa ba wani abun ba ne ya faru. Godiya ta mai, ya ɗau sandarsa ya bi ta baya. Mundo ta daure ta ɗago baffanta. Jijjiga shi take, sai dai har yanzu bai dawo hayyacinsa ba. Sai jikinsa da ke sake ɗaukar zafi. Jan zanin take, sai dai da ƙyar take iya motsa shi. Tsoro ya gama kama ta, ga shi ba alamar mutane. Hasken fitilar da ta hango daga nesa ne ya sa ta shiga ɗaga hannu tana ƙwalla kiran taimako. Ajiyar zuciya ta shiga yi ganin sun nufo inda take. Ta matso kusa da Baffa tana jijjiga shi ta ce, "Baffa, ga wasu nan za su taimaka mana, ka tashi don Allah Baffa." Suna ƙarasowa suka haske ta da torchlight. Idanuwanta duk sun yi ja tana kallon su. La ilaha illallahu. A radun Allah ta lamushe mahaifinta. Kalmar da ta ji ta doki kunnenta kenan. Ba muryar kowa ba ce sai ta Lado. Mutumin da gaba ɗaya baccinta na jiya mafarkinsa kawai take yana ƙona ta. Sulalewa ta yi ta faɗa a ƙasa ta haɗa hannayenta ta ce, "Don Allah kawu Lado ka taimaki baffana, maciji ne ya cije shi." Ji ta an maka mata sanda a bayanta. Ƙara ta saki tare da riƙe gun. Kafin ta sake motsi ya ƙara maka mata. "Ni dama shi ya sa tun ɗazu na ce ku zo mu je mu dubo shi. Ga shi nan kuwa abin da nake zargi. Yau kuwa za ki ci buhun ubanki." Yana kaiwa nan ya fisgo hannunta ya fara jan ta a ƙasa. Su kuma ragowar mazan da suka taho tare suka ɗau Maccido suka yi ƙauyen da shi. Sallau wanda shi ma ya taho ya hango su. Jikin bishiya ya tsaya a nan ya ji abin da suke cewa. Zagaye ya yi da sauri don ya sanar da Danejo halin da ake ciki. Janta kawai Lado yake yi. Da ƙyar ta tashi take bin shi don hannunta gam cikin nashi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma ‘yan mata har ma da tsofaffi. Ina waɗanda breast ɗinsu ya lalace, wato mai gida welcome. To wannan damar ku ce, domin ga wani ingantaccen maganin gyaran breast wanda duk lalacewar da nonon ki yayi, in dai har kika yi amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin, to tabbas zai dawo miki da dukkan wani martaba da kima ta breast ɗinki. Za su cicciko su tsaya ƙyam tamkar na budurwa. Ina wanda suke complain akan cewa sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji. To wannan shine uwar gida share hawayenki. Uwar gida, kada ki sake, kada kuma ki bari breast ɗinki ya lalace, domin shine martabarki da ƙimarki a idanun mai gidanki. Ba ki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida welcome da zarar ya dawo? Wannan abin shi yake ɗebe hankalin mazajenmu zuwa ga 'yan mata. Ko da a ce breast ɗinki ya koma tamkar slippers ne, to tabbas idan kika yi amfani da wannan maganin breast ɗin, zai tattaro dukkan wani martaba da kimarsu su tsaya cak tamkar na budurwa, ko in ce tamkar za su tsole idanu. Wannan maganin gyaran breast ɗin an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, domin ba maganin bature ba ne, magani ne ingantacce na gargajiya, wanda manyan likitocin gargajiya suka sarrafa shi, ba shi da illa ko kaɗan. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen maganin gyaran
Za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24,